Yanzu duba irin da'awar sharri da aka kawo Najeriya, wai wasu mutane ke zuwa suna sukan Shehu Usman Dan Fodiyo, wai shi ba Fulatani ne, wai Hausawa su tsane shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har a yanzu za a iya raba tsakanin musulmai a Najeriya akan kabila? Har a samu wai Bahaushe wai a ce ya tsani ba Fulatani, wai dan me? Wai saboda Dan Fodiyo ya yi yaƙi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yasa muke koma ga jahiliya ne? Wai har a samu burbudin mutane na cewa wai fa maganar ana samun ɗan kashin gaskiya a cikinta. Kashin gaskiya? Mutanen da suka sadaukar da rayuwa suka yi wa addini hidima, har a yanzu wai akwai burbudin, wai a yanzu a samu a masallaci wane ba Fulatani, wane Kanuri, wane Bahaushe, wane Bayarabe, wane Inyamuri, wane Bateri, wane Batangale, mu haɗu a sahu. Amma wani wai zai zo mana wai da wani abu da ya faru shekara 200, wai zai tada tsohuwar gaba, kuma wani ya amince. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kisa fa dan uwanka zai maka, Allah ya ce faman ufiya lahu min akhihi shay'un. Har yanzu fa alqatilu akhul lil maqtul wal maqtulu akhul lil qatil. Dukkanin su yan uwan juna ne har a yanzu. Allah bai tafiyar da yan uwantakan ba. Amma yau cikin wannan akan sabanin gari ko kabila sai yan uwantaka a rusa ta, a manta da ita. Sai mu zo mu zauna ɗin tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, kamar yadda yake cikin Suratul Hashr aya ta 14. Haka ake zaune. Ɗan ƙaramin abu sai ya kawo saɓanin siyasa, yakan har mutane da dama su yi ta gaba, wane iya jam'iyya kaza, wane iya kaza, an daina magana da juna, an zazzagi juna, an ci mutuncin juna. Matukar addini ya haɗa mu, haramun ne saɓanin ƙabila ya raba mu, haramun ne saɓanin siyasa ta raba mu, haramun ne saɓani akan kasuwanci ko iyakar gona ko na gida ya raba. Kowa iya ɗaukar fahimtarsa, amma dole mu tabbatar da yan uwantakan addini tana nan don tafi komai ƙarfi. Saɓani na duniya duka wijhatu nazar ne, ijtihadi ne. Wani iya ga kaza zai, wani iya ga kaza zai, ijtihadi ne. Babu wanda ke da yaƙinin abin da yake kai shine daidai akan mafiya yawan saɓani na misali duniya. Amma zato ne nake kirda don kaza, wani iya ga kaza, amma yan uwantakan addini kada a rusa shi. Saboda me? Saboda addinin shine tabbas. Dukkan maslaha ta duniya ko da ita ko babu ita za mu rayu a duniya, kuma Allah zai kawo watanta. Nakan iya zaunawa shekara 2 ban tuna ma ni wai me kabila ta ba a rayuwa. Saboda me? Saboda ba kabila ta dame ba, addini ya dame ni. Me amfanin kabila din babu addini? Ba ta da amfani. Menene abin da ke da amfani shine addini. Tun da nake ban taba tambayan aran ma me kabilarsa ba. Mun taba maganar kabila da kai? Ka taba tambaya na? Bai dame ni ba. Ya haddace Qur'ani, musulmi ne, bawan Allah na kware, shi ya wadatar. Mun wuce wannan gaba. Ita kabila kawai lita'arafu ne. In ka iya yaran sai kai, in baka iya fa shikenan. Bari yanzu Fulanin mu ma na North West mutum nawa iya Fulatancin gaba ɗaya? Yawanci duk an zama Hausawa ma an riƙe ba a ma sani ba. Waye ma iya Fulatancin? Nawa ne suka saura? Maybe a irin su dan Liman a Jigawa dan samu kaza, dan Kano maybe a samu wasu 'yan ƙauyuka, akwai local government kaɗan da suke yi, Katsina kaɗan ana yi. In ba haka ba nawa suka saura? Ai Fulatancin ma yawanci yanzu a North East ne ake yin sa yawanci. To shi faɗi yare kawai faɗan mu fahimci juna ne. In na ce yau ba zan yi Fulatanci ba, ko ba zan yi Kanuri ba, ko ba zan yi Hausa ba, Larabci zan yi, kuma ka iya, bai wadatar ba? Kawai mu fahimci juna ne fa. Kawai amfaninsa shine wane ya magana da wane. Shikenan a cikin kabilar akwai abin da yake na kyawawan ɗabi'u, babu laifi a yi riko da su. Akwai ɗabi'un da an gina su akan kunya, abu ne mai kyau a musulunci. An gina su akan jarinta, abu ne mai kyau a musulunci. An gina su akan kyauta da karamci, duka sai mu riƙe. Abin da ke cikin kabilar da ya saba wa addini sai mu yadda shi. Saboda me? Saboda addini yanzu shine mizanin auna abin da za mu ɗauka da abin da za mu yadda shi. Mafhum? Tayyib. Don haka fa asbahatum, sai kuka waye gari, bi ni'imatihi, da ni'imarsa, ikhwanan, kuna yan uwan juna. Shi yasa fiyayyen halitta ya ƙara fassara mana wannan da cewa al-muslim akhul muslim la yadhlimuhu wa la yuslimuhu wa la yahkiruhu. Man kana fi hajati akhi kana Allahu fi hajatihi.
Man farraja an mu'min aw an muslim kurbatan min kurabi duniya farraja Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah. Hadithi ne a Bukhari, hadithi na 2332. Fiyayyen halitta ya ce musulmi ɗan uwan musulmi ne. Bai ce bahaushe ɗan uwan bahaushe ba, bai ce balarabe ɗan uwan balarabe ba, bai ce bafulatani ɗan uwan bafulatani ba, bai ce kanuri ɗan uwan kanuri, sai ce al-muslim akhul muslim, musulmi ɗan uwan musulmi ne. Haba jama'a, me yasa muke komawa jahiliya ne? Annabi ya ce ba zai zalunce shi ba, ba zai miƙa shi inda za a cutar da shi ba. Sannan in ya samu daman yaye masa damuwa, zai yaye masa bakin cikin duniya. Idan ya ga abin da zai biya masa buƙata, zai biya masa. Wannan fa shine addini. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Wa kuntum, kun kasance, ala shafa, kalman shafa shine tarafin, ai wa kuntum ala tarafi hufratin minan nar, kun kasance kuna bakin gabar wuta, bakin gabar ramin wuta, fa anqadhakum minha, sai Allah ya kubuto da ku daga gare ta. Wuta za ku fada a wani hali? Iz kuntum a ada'an, lokacin da kuke ta gaban nan, dalilin mai dalilin kabilanci. To yau idan muka ce za mu tada gaba tsakanin Bahaushe da Bafulatani, ko tsakanin Bahaushe da Kanuri, ko kuma tsakanin Bateri da Bafulatani, ko tsakanin Batangale da kaza, ko tsakanin Ibra da Bafulatani, ko tsakanin Igala da kaza, ko tsakanin Nufe da Bahausawa, ko tsakanin Berabe da Inyamuri, ko Inyamuri da Bahaushe, ko Bafulatani da Berabe, sai muka manta da addini, kuma addinin ya haɗa mu. To mun koma cewa wa kuntum ala shafa hufratin minan nar. Abin da yake da muhimmanci shine addini. Mu riƙe addini da gaskiya, babu kokwanto. A tarihi ana samu wasu ƙabilu saboda daɗewansu da musulunci, mai iya yiwa ya fi tasiri a cikinsu fiye da wasu. Ana iya samun wannan. Wasu ƙabilun ana iya samu ba a daɗe da musulunta ba, amma a musulunci ba farkonka ake dubawa ba, ƙarshen ake dubawa. Innamal a'malu bil khawatim, ƙarshen ake dubawa. Alfahari da musulunci bai da amfani cewa mun daɗe a cikinsa, sai dai in har a yanzu muna yin musuluncin gaskiya, shi yake da amfanin. Amma daɗewa ya koma masa riƙon sakainar kashi bai da amfani. Allah ya ce kazalika, kamar haka, yubayyinu Allahu lakum ayati, Allah yake bayyana muku ayoyinsa, la'allakum, ana bege, ana litta'alil ne, ana fata ta hata duna za ku zama shiryayyu, shiryayyu ku ba wa addini muhimmanci. Har fa wanda yake ma ba musulmi ba, akwai nau'i na mu'amalatar da ake so ka masa a matsayin ɗan uwa ne mutum. Shi yasa fiyayyen halitta yakan kaddara, yakan mutunta mu'amala da mutane wanda ba musulmai ba. Duba wasiƙarsa irin su Kisra, wasiƙar da ya aika irin su Hirakal. Zamansa a Madina ya zauna da Banu Qainuqa, Banu Nadir, Banu Quraiza, Yahudawa ne, amma sukan yi rashin lafiya ya je ya gaishe su. A cikin zamantakewa, hatta ga wanda ba musulmai ba, ya kyautata mu'amala, kuma ya nuna damuwa da su, ya taimake su, ya ba su abinci, ya ba su wajen zama, ya kula da lafiyarsu. Sannan kuma in sun shiga hatsari a Madina yana kare su, yakan sa sahabbai su ba su ɗauki. Sun kawo masa ajiya zai hijira, sanda ya mai da dukiyarsu gare su tukunne tashi ya bar garin. Wannan yana mana kenan hatta ga ɗan adam akwai abin da ake buƙata ka tabbatar na me, na kaddara shi cewa mutum ne ba dabba ba. Wannan kaddarawan zai taimaka in ka yi shi yadda shari'a ta ce, sai sa ya fahimci addini. Allah ta'ala ya taimake mu. Na'am.